Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Wannan sabon bidiyo ne insha Allahu wanda a mafi rinjayen mutane wannan matsalolin suna damun su a WhatsApp kenan. So don haka da Allah muna roƙon wanda ya kasance baƙo a wannan tashar ya daure ya dangwala mana subscribe, sannan ya taɓa alamar nan ta ƙararrawa, yadda daga zarar mun saki wani sabon bidiyo za a sanar da shi. Kada ku manta da liking dan Allah, domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen bidiyon ya kai gurin wasu, su ma su shiga su kalla domin su amfana, mu amfana baki ɗaya. Masha Allah. Matsalar da muke magana a kanta ita ce yadda za ka ga a WhatsApp ɗinka kawai haka baka san mutum ba, bai san ka ba, kawai sai ya ɗauka number ka ya kirawo ka, ko kuma ya maka miss call, ko kuma ya yi maka saƙo kala-kala dai. Wani za ka ga saƙon ba kai ba ba kuma ma'ana. So especially dai 'yan mata sun fi ya ganin wannan matsalar. Da haka muka yi ƙoƙari muka ga ya kamata mu bincike mu ga wane bidiyo ya kamata mu kawo muku akan wannan matsalolin domin magance ta. So na farko dai, application ɗin WhatsApp application ne wanda ya yi popular, jama'a da yawa sun san shi, ana amfani da shi sosai ɓangaren chat da sauransu. So especially ma a ce kana da group da yawa haka, za ka ga wani kawai dai nan da nan ya ɗauka number ka ya yo maka saƙo. Shi a tunaninsa idan kai ba mace ba ce, shi a tunaninsa kai mace ne, ko kuma ma dai 'yan matan garanti za ka ga nan da nan an ɗauka number su an kira wasu, ko kuma an yi musu saƙo, ko kuma an yi musu voice. So don haka dai bari mu tafi kan cikin bidiyon kai tsaye. So bayan ka shiga application ɗinka na WhatsApp kenan kamar haka. Yawwa, idan ka shigo nan kai tsaye, za ka duba sama can gurin, gashi nan wasu ɗigo-ɗigo a gefe, dots kenan guda uku daga nan gefe, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa shi, zai nuno maka wannan zaɓukan guda biyar. Sai ka zo ƙarshe kenan, za ka ga sun sa settings, shi za ka shiga. Bayan ka shiga setting haka, ya buɗo maka. So gurin da ya kamata ka shiga, sai ka taɓa account ɗinka nan kenan. Bayan ka shiga account ɗinka, sai ka je ka taɓa a kan alamar nan ta kwaɗo da kuke gani yanzu, gashi nan privacy kenan, sai ka shiga kansa. Bayan ka shiga kansa, fitowar farko da zai nuna maka, zai nuna maka last seen. So a nan gurin in baka buƙatar a ga cewar adadin kwana nawa kai ma, ko yaushe ne ma, awoyi ko mintunan da baka hau ba, ko ka hau ka sauka, za ka iya kullewa. Ma'ana nan gurin kowa zai iya ganin haka. Sannan kuma nan gurin my contact, iya waɗanda suke da number ka ne za su iya ganin wannan. Nan ƙasa shine wanda tsaro ne na musamman wanda sai kai kaɗai, nobody kenan, za ka iya saka wannan. Ma'ana kaga mu nan yanzu gashi mun taɓa, ya dawo. In kuka duba nan gurin, za ku ga gashi nan ya sa nobody. Sannan kuma a ƙasa za ku ga profile photos. Idan baka son kowa ya ga hoton da ka ɗora a kan DP ɗinka, shi ma za ka shiga ka so nan ƙasan zaɓi na ƙarshe na ƙasa kenan, shine za ka saka nobody. Ko da ka ɗora hoto, babu wanda zai gani in ba kai ɗaya ba. Sannan kuma sai about, waye zai bincika ya ga kai, shin mace ne kai ko namiji ne? So ya danganta, ko da suna ka sa suna, ba zai nuna ma kowa ba, kawai zai nuna musu abin da bai wuci irin number ko kuma wani rubutu haka mai kama da haka ba. Sai ka saka nobody. So bayan ka sa nobody, shi ma sai ka sa status my contact. Nan status my contact ɗin nan shi ma in kana buƙatar baka son kowa ya ga status ɗinka, ko kuma sai iya waɗanda kake da nambobinsu, ko kuma wanda suke da nambobinka su za su iya gani, kawai za ka iya ajiye shi a my contact ko kuma my contact except. So wannan dai shi ma ya danganta ga zaɓin da kake so. Mu bari mu yi done don mu wuce ɓangaren nasa. Sannan kuma read receipts ɗin nan, in kana buƙata wajen if turn it off you won't send, idan za ka tura kana son wasu su gani a group da sauransu ko da wane lokaci, za ka iya. In kuma baka so, za ka kashe. Kaga ba kowa da kowa kake so ya karanta saƙonninka ba a group kenan. So bari mu, ya kamata a ce mu ce kowa da kowa, saboda mu don mutane muke yi. Sannan kuma nan group, kana so kowa da kowa ya ga number ka, ko a'a sai iya waɗanda suke da number ka, ko kuma ma ba ma ka buƙata? In baka buƙata, iya admin ne kaɗai zai iya gani. So sai ka saka wannan my contact except nan.
So shi ya kamata except kai except shi kake so sai ka saka, domin ya zamto iya admin ne kawai zai ringa ganin ka a online ko kuma zai ringa ganin number ka. Wannan shine wanda ko da akwai mutane waɗanda suke shiga a group domin su nemo ina number mace take ko kuma wace ce mace a ciki. So idan kai wannan, tsaro ne na musamman wanda ko da mutum ya yi irin wannan binciken, magana ta gaskiya, ba zai ga number ka ba. Wannan shine. So in kana bukata zaɓi na ƙarshe, wannan my contact except nan shi zaka dangwala. So mu yanzu kawai ba shi muke bukata ba, zai mu don mu wuce gushi. Sannan sai live location. In kana buƙatar a ringa ganin daga wani guri kake nema, kowace ƙasa kake da sauransu, shine zaka shiga wannan live location ɗin nan domin ka saka location ɗin da kake kamar haka. Za ku ga ya nuno haka. Ni yanzu ya ce not now ko kuma continue. To bana buƙatar kowane, kawai sai in yi not now ɗin, sai in dawo baya. So wannan sai blocking contact. Shi kuma blocking contact shi ma amfani ne na lambobin da kai blocking zaka iya gani idan ka yi blocking. In kuma baka yi ba, zaka iya taba nan sama, gashi nan wani alamar plus da kan da alamar mutum a gurin, shi zaka taba kamar haka. Za ka ga lambobi ga su nan sun fito maka kamar haka. Za ka yi ƙoƙari sai ka taba lambar duk da kake bukata domin ka yi blocking. Kuma ko da ka yi wannan, ba ta yadda za a yi mutum ya yi maka message ya shigo, babu wannan. So ya danganta kira kuma in ka ga lambar da baka sani ba ce, baka da ra'ayin ka ɗauka, ba sai ka ɗauka ba. Wannan matakin abu nan kenan, simple. So sai fingerprint, shi kuma wannan abu ne mai sauƙi. Sannan in muka koma baya, nan kuma akwai a ɓangaren saƙonni, a yadda za ka yi ka tsara wa wayanka wurin chat. Yanzu kun ga sun ce theme light. Idan kana so ka ɗora hoto a gurin chatting ɗinka, na san wasu da dama sun san wannan, wasu kuma ba su sani ba. So ya zama abin ne wanda za a taimaka waɗanda ba su sani ba, wanda suka sani kuma su ma sun ƙara experience a kai. So don haka in kana so ka ɗora hoto, sai ka taɓa wannan a alamar gurin gallery, gashi nan an sa wallpaper, wannan wallpaper kenan. So shi zaka taba, sai ka bayan ka taba haka, za ku ga alamar mu gashi yanzu already ma akwai hoto a kai. So in kana buƙatar ka canza, ba wannan hoton kake so ba, za ku zo ƙasan wannan alamar ta fuskar waya haka, gashi nan za ku ga sun sa change. To wannan change din shi zaka taba. Bayan kayan pointing ɗinsa, sai ka zo ga wajen zaɓuɓɓuka nan gurin guda huɗu, duk wanda kake ra'ayi. Ga bright nan, ga dark, ga solid color ɗin, ga kuma my photos. In kana buƙata my photos ɗin, sai ka taɓa kan wannan my photos ɗin, zai fito maka da duk foldojin da kake da hotuna akan wayanka. So don haka sai ka zaɓi wanda kana zaɓa haka. Sannan ni na zaɓi wannan hoton. Misali yanzu ina zaɓen wannan hoton, kawai in ce ni shi kaɗai kawai nake so in ɗora, kawai sai in taɓa haka. Kun gan shi. Yanzu sai ka zo nan ƙasa, kun ga ƙasa nan gurin, gashi nan ya sai set wallpaper. So alhamdulillah, kana taɓa zai nuna maka a wallpaper set yayi done kenan. So insha Allahu dai ina ganin a mun zo ƙarshen wannan darasin. To amma kuma kafin sannan, ina so da Allah in yi mana wani daras, wani a ɗan takaitaccen bayani kafin mu fita. Akwai, in ka duba nan ƙasa, za ka ga an sa a chat backup. Idan kana buƙatar wasu chat da kai a baya da wani ne, ko kuma a cikin wani group ne kaga wani abu an yi posting ɗinsa wanda kana buƙatar ka sake ganin sa, kawai kai tsaye za ka taɓa wannan chat backup ɗin. In ka duba za ka ga backup nan a nan sama. So ya danganta ga gurin da kake so. A Google Drive setting za ka yi backup ɗinsa, ko kuma Google account ɗinka, ko kuma back over, duk ya danganta dai gurin da kake buƙata. Don haka ba tare da bata lokaci ba, in kana buƙata za ka zo nan back up to Google Drive, sai ka taɓa kanshi. Bayan ka taɓa kanshi, sai ka zo ka saka adadin lokacin da kake so, ko kowane lokaci, never, kowane lokaci kana buƙatar waɗannan abubuwan, ko kuma kwana ɗaya, ko only I tap back up, kawai kana taɓawa kawai su dawo ne. Za ka iya taɓa wannan setting only ɗin nan, I tap, ma'ana kawai da ka taɓa za su dawo. So ya danganta, ko kuma kwana ɗaya kake so ka bashi bayan ka taɓa ya dawo, ko sati ko wata, ya duk danganta ga yadda kake bukata. So wannan a taƙaice kenan. Alhamdulillah, insha Allah mun zo ƙarshen wannan darasi. Da Allah dai yan uwa, kada ku manta da subscribing, ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan kada ku manta da like idan bidiyon nan ya burge ku, ku yi mana share a sauran kafafen sada zumuntan da kuke yi. A mun gode, sai mu tara a darasi na gaba wanda insha Allah za mu sake kawo muku wani Darasin da zai burge ku, ya baku sha'awa, kuma sannan ya ilmantar da mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.